Assalamu alaikum masu sauraro. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Sarki Kushubul Manaf kenan, ya tabbatar da cewar ba shi da sauran kataɓus. Ba zato ba tsammani sai ji an fizge takwabin daga hannunsa an yi jifa da ita. Kafin ya yi wani yunƙuri, tuni aljani Gabazul Barmas ya zama haske ya shige cikin jikinsa. Kawai sai ji wata irin kasala ta shige shi. Nan take ya sulale ƙasa ya ɓingire da barci. Kashe gari da safe, bayan Gimbiya Lusera ta farka daga barci, sai ta ga tuni kuyangi sun shirya mata abincin kalaci, kuma an gyara mata bahon wankanta kamar yadda aka saba yi mata. Babban abin da ya ɗaure mata kai shine ba ta taɓa yin barci ba mai daɗi da kwanciyar hankali ba irin na daren jiya a gidan sarautar. Domin a da can kullum tana yawan yin muggan mafarkai da yawan farkawa, amma a jiya tun da ta kwanta ba ta farka ba, ba ta razana ba. Nan take Lusera ta ji wani irin farin ciki ya mamaye zuciyarta, ta ce a ranta, haƙiƙa wannan addini na Musulunci ba ƙaramar rahama ba ce a cikinsa, domin tun a jiya da na karɓe shi na ji gaba ɗaya rayuwata ta sauya, sabuwar nutsuwa ta zo mini. Yanzu gashi na yi bacci lafiya kuma na tashi cikin farin ciki. Lallai babu wani ubangijin da ya cancanci a bauta masa face ubangijin Musulunci. Gama ayyana hakan ke da wuya sai ga kuyanga Larhisa ta shigo cikin turakar. Da zuwanta sai ta zube ƙasa gaban Gimbiya Lusera ta kwashi gaisuwa. Sannan ta ce, ya shugabata, sarki ya aiko ki sauri ki shirya domin tuni baƙinmu sun gama kimtsawa, ke kaɗai ake jira. Ko da ji wannan batu sai Gimbiya Lusera ta miƙe da sauri cikin murna ta shiga kewaye inda bahon wankanta yake. Nan da nan kuyangi suka yi mata wanka, sannan aka caɓa mata ado. Bayan nan sai aka kawo mata kalacinta ta kimtsa cikinta. Tana kammalawa ta tafi zuwa fada cikin ɗoki. Abin da ya bata mamaki shine babu abin da ke ranta face ta sake ganin fuskar jarumi Aisar. Abin tambayar a nan shine saboda me ta ji tana son ta sake ganin Aisar maimakon ta damu da son ganin masoyinta Sarki Imsan. Amsar da ta kasa baiwa kanta kenan har ta iso fadar inda ta iske jama'a makil, kowa ya halara, amma sarki bai fito ba. A gefe ɗaya jarumi Aisar ne tare da Sarki Imsan da kuma Sarauki Haiman ne. Gimbiya Lusera ta je ta zauna akan wata kujera da ke dab da karagal sarki a lokacin da maroƙa da mawaƙa ke ta yi mata kirari suna ta wasa ta a matsayinta na matar sarki. Zamanta ke da wuya sai ta haɗa ido da jarumi Aisar, ta yi murmushi mai taushi a gare shi mai ɗauke da alamar tambaya. Nan take Aisar ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, hankalinsa ya tashi yana mai cewa a ransa, akan wani dalili Lusera za ta yi mini irin wannan murmushin maimakon ta yi wa masoyinta Sarki Imsan? Shin tana so ne na zamo na uku daga cikin masoyanta? Shi ko Sarki Imsan ashe ya lura da wannan kallo wanda Gimbiya Lusera ta yi wa jarumi Aisar, don haka nan take ya ji azababben kishi ya shige shi. Har ya ayyana a ransa cewar muddin Aisar ya nemi raba shi da masoyarsa, shi ma sai ya raba shi da ‘yar uwarsa Zahirat. Sarki Imsan na cikin wannan zancen zuci ne aka ji an buga tambara da bushin algaita, alamar cewa Sarki Kushubul Manaf ya fito daga cikin gidan sarautar. Cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban sha'awa. Gaba ɗaya shigar farin sulke yi gami da fararen takalma na ƙarfe. A ƙugunsa na dama da na hagu waɗansu zabga-zabga takubba ne guda biyu. Tunda Sarki Kushubul Manaf yake wannan sarauta bai taɓa yin irin wannan shiga ba wadda ta sa kwarjinansa ya fito fili ba ƙarara, har gaba ɗayan jama'ar fadar suka mimmiƙe tsaye suna kallonsa cikin alajabi, hatta salon tafiyarsa ya sauya. Ko da jarumi Aisar ya dubi fuskar Sarki Kushubul Manaf sai ya ga tana yi masa irin gizo, tana sauya launi. Sai ta yi duhu kuma sai ta yi haske. Nan take ya fara zargi a ransa yana mai cewa, anya kuwa wannan Sarki Kushubul Manaf ne da kansa? Sarki Kushubul Manaf ya je ya zauna a kan karagar mulki dab da Gimbiya Lusera, ya dube ta ya murmushi. Kawai sai ta dube shi cikin mamaki ta ce, ya kai mijina, menene ya hana ka zuwa turakata a jiya da daddare? Sarki Kushubul Manaf ya dube ta ya murmushi ce, karki damu, zan baki amsar tambayar ki a nan gaba. Nan take ya miƙe tsaye ya yi gaisuwa ga jama'a, sannan ya yi musu bayanin cewa a yau zai yi wata gagarumar tafiya tare da matarsa Gimbiya Lusera da kuma baƙinsa. Ba za su dawo ba sai bayan kamar sati 2, don haka ya bar riƙon ƙasa a hannun wazirinsa.
Shabaras bin Kausair. Ko da jama'a suka ji wannan jawabi, sai suka cika da mamaki, fadar ta ruɗe da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Abin da ya baiwa jama'a mamaki shine saboda mai sarki zai shirya wannan tafiya a cikin gaggawa, alhalin a jiya ne ma matarsa ta dawo gida. Yayin da Sarki Kushubul Manaf ya ga fadar ta ruɗe da hayaniya, sai ɗaga hannunsa sama, take aka yi tsit tamkar mutuwar ta gifta. Sannan ne ya ci gaba da magana ya ce, "Na san cewa za ku yi mamakin muhimmancin wannan tafiya a gare ni har da na shirya ta cikin gaggawa. To ku sani cewa wannan tafiya ita ce tafiyar da za ta tabbatar min da cikakken tsaro ga matata, yadda har abada wani ba zai sake samun damar raban da ita ba. Haka kuma wannan tafiya ita ce za ta sa na samo sihirin da zai tabbatar da ɗorewar arziki da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Ubangiji Zaratu ne ya tabbatar mini da wannan al'amari." Kurji wannan batu, sai jama'a suka ruɗe da shewa, suka kama yi wa sarki jinjina. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sarki Kushubul Manaf ya sa aka kawo masa ƙosassun dawakai guda biyar. Suka hau kan dawakan suka zauna. Guzurin kuwa sai aka ɗora shi akan raƙuma uku. Wani baƙin bawa mai suna Dufar ya ja raƙuman ya yi gaba, sannan sarki ya yi sallama da jama'arsa, suka bi bayan bawa Dufar suka riske shi. Nan fa aka ci gaba da tafiya, suna ta waigawa baya suna hango birnin Shajarul Habi, har suka yi nesa suka daina hango shi. Tsawon rabin sa'a ana tafiya babu wanda ya ce kala. A sannan ne aka fara nisa da shiga cikin ƙungurmin daji. Ana cikin tafiyar ne Gimbiya Lusera ta nuna tana buƙatar bawali. Don haka sai Sarki Kushubul Manaf ya ce a tsaya, nan take kuwa aka tsaya. Lusera ta sako daga kan dokinta, ta nufi inda wata ƙatuwar bishiya take, sai Sarki Kushubul Manaf ya kira sunanta, ta tsaya, sannan ya ce, "Ya ke matata, tsaya ne miki rakiya domin na tabbatar da tsaron lafiyarki. Kin sani cewa a cikin daji muke, komai na iya faruwa." Kowar ji wannan batu, sai Gimbiya Lusera ta yi murmushi a gare shi ta ce, "Ba na buƙatar tsaron kowa, ni ma zan iya kula da kaina. Kuma idan har zan buƙaci tsaro daga waninku, sai dai na buƙace shi daga Jarumi Aisar, domin shi ne kaɗai nake da tabbacin zai iya tsare lafiyata, saboda na ga irin jarumtakarsa a fadar Sarki Imsan sa'ad da ya fafata da aljani Gubuzul Barmas." Ko da gama faɗin haka, sai Lusaira ta juya da nufin ta zagaya bayan bishiyar. Jarumi Aisar ya kira sunanta ya ce, "Ya shugabata, a karki manta da kyautar da na baki jiya da daddare." Lusaira ta yi murmushi irin wanda ta yi masa a baya ta ce, "Har abada ba zan taɓa mancewa da wannan kyauta ba." Kawai sai ta ruga zuwa bayan wannan bishiya. Nan take Imsan da Sarki Kushubul Manaf suka ji sun kamu da tsananin kishi, kuma suka ji sun tsani Jarumai Aisar, domin a tunaninsu shi ma ya afka kogin ƙaunarta. Abin da ba su sani ba shine ko kaɗan babu ƙaunarta a zuciyarsa, shi dai kawai yana murna ne a kanta ne bisa ganin ta karɓi addinin Musulunci ba tare da kowa ya sani ba. Kuma wannan kyauta da ya ce ya bata a jiya da daddare ba komai yake nufi ba face addu'ar da ya bata ta neman tsari daga sharrin aljinu. Lokacin da Gimbiya Lusera ta zagaya bayan wannan katuwar bishiya, sai
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.